Alhamdulillah, duk rahoton da za ka gani nan sabo ne kuma sahihi ne, ka tsaya ka kalla, zai amfani. Ƙasar America ta ɗauke jiragenta da ke Prince Sultan Air Base, wato na ƙasar Saudi Arabia, wato sansanin sojan America da ke Saudi Arabia, ta tattara kayanta saboda gudun hari daga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ɗaya kenan. Iran ta ƙara jaddada aniyarta ta dawowa shirin nukiliya ga dangadan ba tare da wata yarjejeniya ba ko kuma wani sanki, including enrichment. Babu wani matakin da za ta kai na nukiliya ta tsaya sai ta tabbatar da tabbas ta tabbatar da ta mallaki wannan nukiliya ta kusa mallaka a halin yanzu. Ƙasar Sin, watan China, ta ce goya ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran baya a wannan gabar da ake ciki shine cikar burin ƙasar China, kuma kare kimar China ne ita karan kanta, saboda ta san da cewa abun da ya ci zomo to ba zai babbarewa ba. Shugaban ƙasar Indonesia Subianto ya tabbatar da cewa ƙasar China da ƙasar Russia ba za su taɓa zama tsagen cin amana ba. Duk inda ka ga wayannan ƙasashen guda biyu, da China da Russia, to tabbas sun tsaya ma adalci ne kuma suna yaƙi saboda adalci domin tabbatar da adalci. Sannan shi ma ya tabbatar da cewa yana tare da China da Russia. Abin da yake nuna ma duniya shine ya goyi bayan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Alhamdulillah. Rahoton ƙarshe da za mu kawo muku shine mahaukacin kare, wato Donald Trump, yana ma ƙasar China barazana da man fetur, inda yake ce mata yanzu kam ƙasar China sai dai ta ci gaba da sayan wato man fetur ɗinta a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Me haka yake nunawa shine zai dakatar da wannan hulɗar ta arzikin man fetur saboda China bata yarda ci amanar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. A ganin ku, wannan rahoton da muka kawo muku, shin ya ƙayatar da ku? Sannan kuma kun ji daɗi, kun samu irin bayanan da kuke buƙata kan kari tattare da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya? Wani fata kuke muna mu da muke kawo muku wannan rahoto? Wani fata kuke ma Gabas ta Tsakiya da al'ummar musulmi? Ni ne naku John Tech. Ai ni ke kawo muku rahoto daga Gabas ta Tsakiya, kuma na gode da kula da kuke bawa da liking da shares. Sai mun ji daga gare ku.
A yau kuma wato Prime Minister haramtaccen ƙasar Isra'ila ne Benjamin Netanyahu ne wato suke bikin binne kanin shi wanda Jamhuriyar Musulunci ta ci nasarar kashe shi. In ba za ku manta ba, 'yan kwana biyun da suka wuce irin ga hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai wato babban asibitin nan wanda muka kawo muku rahoto akan wato ƙarƙashin wannan asibitin gari guda ne wanda wato a ainihin Yahudawa suka kwashe 'ya'yansu da iyayensu da wato kannansu da yayyinsu suka yi suka sa su wato a ƙarƙashin wannan asibitin, wanda wato a bayanai zo ma Jamhuriyar Musulunci na Iran ta kai hari wannan ƙarƙashin asibitin, wanda har ta kai ta kawo muku labari akan wato Jamhuriyar Musulunci ta ci nasarar wato kashe kanin wato Prime Minister haramtacce ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu. Sai fa yau ake wato taron binne wannan kanin Benjamin Netanyahu wanda Jamhuriyar Musulunci ta ci nasarar kashe shi. Amma fa wannan taron ba a so duniya ta gane wato gashi ana taron wato kashe kanin Benjamin Netanyahu ba. Ba a so duniya ta gane wato gashi ana taron kashe wato kanin Benjamin Netanyahu da Jamhuriyar Musulunci ta yi ba. Dama mun daɗe muna gaya muku shi fa ba Yahude duk duniya yana so ya ringa nuna wato shi fa ya fi kowa ƙarfi ne, saboda haka shi zai ma mutum asara, amma shi bai so ya nuna ma duniya akan shi fa gashi an mai asara. Yana so a koda yaushe ya kasance kawai shi cikin nasara ne, kawai shi mai nasara ne. Saboda haka nan ana taron binne shi ne wato amma a sirrance, sai aka samu wani daga cikin wa'annan wanda suke taron na sirrance yayi hoto ya ɗaura shi a social media, shine abin ya exposing, duniya ta riga ta gane me ga abin da ake ciki. Yanzu duniya ta riga ta gane ga abin da ake ciki. Wannan kanin Benjamin Netanyahu ne fa, kanin shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Jamhuriyar Musulunci wato ta ga bayan shi, ta ga bayan shi a dalilin wannan harin da ta kai. Kuma ba ma shi ba, mafi akasarin ƴaƴayen wato su wa'annan su bin gabir ɗin nan manya-manyan dai wato ƴan siyasan haramtacce ƙasar Isra'ila, Jamhuriyar Musulunci ta ga bayan yaransu da iyayensu mafi akasari kuma da yayyinsu. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Kusan dama haramtacce ƙasar Isra'ila ɓoye-ɓoyenta ya mata yawa. In haramtacce ƙasar Isra'ila yau ta fito ta ce wato an kashe mata wato sojoji guda 10, ku sa a ranku an kashe mata sojoji guda 100 ne. Haka haramtacce ƙasar Isra'ila take. Saboda haka mu sashi adda Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, Allah ya sa wato ya je ya girba abin da ya shuka, shi ma yayan shi yana nan zai zo in Allah ya yarda. Nan ba da jimawa ba mu ci gaba da sa Jamhuriyar Musulunci a cikin adda, Allah ya ci gaba da ɗora ta wato akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila.
Ina da masu gida waɗanda duk abin da zan yi babba sai na shawara da su, kuma duk abin da suka ce min kar ka yi zan duba, zan faɗi dalilai na, amma idan daga baya bayan sun listening to me sun ce ka bari kar ka yi, na ji duk dalilanka, ka bari kar ka yi, zan bari.
Kamar su wane ne?
Shugaba Buhari yana ɗaya.
Kun ji? To ku yanke hukunci, ni dai na yi ta nan.